J Town, sai ka ci tsinin gindin uwar babarka. Wannan saƙon naka ne, don haka ka tsaya ka saurara.
'Yan TikTok ɗin Arewa fa jakuna ne. Idan kana neman jakuna, dabbobi, ka samu.
An bankaɗo asirin Aminu J Town ya karɓi cin hanci hana zanga-zanga. Sarkin mata ya yi wa 'yan Arewa ta tas. Labari da ɗumi a halin yanzu shine wasu makusantan Aminu J Town sun fito bainan nasa a TikTok sun tona mai asiri kan cewa ya karɓi cin hanci don ya janye jikinsa daga cikin zanga-zangar da za a fita. Lalle Aminu J Town dai su Danfo da sauransu sun bayyano asirin shi, inda a halin yanzu ake ta rikici a TikTok. Lalle Aminu J Town ya ga duniya, domin kuwa a kowane lungu da saƙo da yanki a TikTok zaginsa kawai ake yi, wanda wannan baya rasa nasaba da bankaɗo asirin shi da aka yi kan cewa ya karɓi wasu 'yan silalla saboda ya gumda bakinsa. To masu sauraro, kar ku batta ganan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Jama'a, abin da muke gaya muku, asirin wannan Aminu J Town ya tono. Ashe wannan magana da ya yi akan Tinubu, ya ce yabon gwani ya zama dole, sannan baya goyon bayan zanga-zanga da za a yi, ashe kuɗi aka kira shi aka basa, aka masa waya. Kuma kwanaki na yi bidiyo akan Aminu J Town kuɗi yake karɓa yake wannan yaudarar mutanen. Sai gashi abokinsa Danfo ya ce shi aka fara kira, ya ƙi yarda, sai ya ce bari ya baku numban Aminu J Town, ko da Aminu J Town zai yi. Kawai yana basa sai ya karɓa. Sai ya fito ya ce yabon gwani ya zama dole. Kuma da sai ya zo ya fara zagin Danfo saboda ra'ayinsu bai zo ɗaya ba. Shi Danfo ya ce a yi zanga-zanga, shi wancan ya ce kar a yi saboda an biya sa kuɗi. Na gaya muku cewa aiki ake sa shi, kuma karan gwamnati ne, karan 'yan siyasa ne shi. Shi daman shi ne aikinsa, wannan maulan daman shi ne aikinsa. Na gaya muku duk abin da yake ba dan Allah ba ne. To yanzu zahiri ya fito, duk wanda yake so zai je account na wannan ko account na Aminu ko account na Danfo, in zai ga maganan da ya akan wannan Aminu J Town ɗin. Daman macucin banza, macucin wofi ne, makaryaci ne, mayaudari ne. To Allah ya tona masa asiri ta bakin abokinsa wanda suke tare.
Aminu J Town, sai ka ci tsinin gindin uwar babarka. Wannan saƙon naka ne, don haka ka tsaya ka saurara da kunnin basira da Allah ya hore ma. Kai dan tsinin gindin uwar babarka, dan mai ɗirka uwarka bura da ka zuwa Abuja, mu za ka kalla 'yan arewa, wai ka ce wai ba Tinubu ba ne matsalar mu arewa? To baban ka ne matsalar mu a Najeriya, don gutsun uwar babarka. Kai ka sani fa, duk abin da kake a media muna raga ma ne fa, bisa irin taimakon da kake yi a media mun gane duriya kake. To watan cin gindin uwarka ya kama. Ai ban taɓa tunanin kai ɗan taure ba ne, kai jaki ne, kai daƙiƙi ne, kai jahili ba ne, kai rago ne kai ma, don gutsin babarka Aminu J Town. Kai idan ba ka rena mana hankali ba, mu yan arewa za ka fito ka faɗa wannan abun? Ka sani duk wani abu da kake gani muna ɗaga ma ne kawai fa a media fa. Ka sani dan me cin uwar babarka, dan Danfo ya fito yana yin magana akan yan arewa akan zanga-zanga za mu fice ta, to don gutsin uwar babarku.
Shi yasa ake so kafin kai ma'amala da mutum ka fara sanin wane ne shi, ba sai ka saki jiki da shi ba. Ya bi ya gama amfani da kai, ya cimma gurin shi, kawai daga baya ka fakaro ba. Ka gani nan bana ma'amala da macen da na san bata iya sana'a ba kuma tana son kuɗi. Akan mene? Na san komai wata ranar ta kama za ta iya aikatawa akan kuɗi. Abin da bai taka kara ma ya karya ba. Ta san zaƙin kuɗi kuma ba za ta iya sana'a ba. To me kenan? Wannan abu ai bai yi making sense ba. Ko ba haka ba? Ni tun farkon ma'amalan na harkar roƙe-roƙen nan na gano cewa fa wallahi akwai matsala, amma na san kai Danfo zuciyarka ɗaya kake yi bil haƙi da gaskiya, kai kana ba da gudunmawa. Wallahi mu idan abin arziki ne, abin daɗinmu ne mu ga ana taimakon al'umma, amma daga baya sai ka rinka ganin wa'yansu mutane suna fitowa suna cewa wani ma ya gama warkewa da rashin lafiya, wai sai a zo ana neman mishi magani. Wasu ka ji suna complain cewa an yi bidiyo da su kuma su ba su ga komai ba. Ga su nan dai, something like that dai, ga su nan iri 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 iri. For what? So shi yasa kawai ni dai na ce kai, ni dai wannan abu a zuciya na bai yi ba. Sannan na ga wa'insu abubuwa, na ce to dai tunda dai sabgar da ba ruwan kama daɗin kallo gare ta, ko ba haka ba? Amma nan gaba idan za ka yi ma'amala da mutum ka rinka bincika wane ne shi, ko ba haka ba?
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi.
Kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Sarkin Mata fa yayi wa 'yan Arewa ta tatas, inda ya musu wankin babban bargo. Sarkin Mata dai a wani faifan bidiyon da ya wallafa a shafinsa na TikTok ya bayyana cewa lalle ba a kyautawa, 'yan Arewa ba sa kyautawa kansu. Abubuwanmu babu tsari, babu bin doka, sannan kuma babu son juna, inda ya ce lalle Arewa jakuna ne, an tara daƙiƙai da yawa saboda abubuwan da muke yi kwata-kwata babu lissafi. To dai ba a san dalilin da ya sa shi wannan bawan Allah mai suna Sarkin Mata ya yi wannan furici ba. Amma a faifan bidiyon da za ku saurara za ku ji dalilan, sannan kuma da manya-manyan abubuwan da suka fusata Sarkin Mata yin wannan munanan kalamai. Lallai dai rikici ne ke ta ɓarkewa a ƙasar nan, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
'Yan TikTok ɗin Arewa fa jakuna ne. Idan kana neman jakuna dabbobi ka samu 'yan TikTok ɗin Arewa, to an gama. Idan mutum na da ɗan followers ɗin shi 200,000, miliyan 1, 300,000, sai ya zata wai shi celebrity ne. A layin kuma ba a san ka ba, wa ma ya san da kai? Wai sai su ce su ne celebrities ɗin Arewa. Kuna yaudaran kanku, ku jakuna ne, wawaye marasa hankali. Ina kuka bar celebrities ɗin Arewa? Ina kuka bar su Ali Nuhu, su Adam A. Zango, su Sani Danja, su Yakubu Muhammad, su Rahama Sadau, su Nafisa Abdullahi, su Hadiza Gabon? Kun zo kuna ta iwon zanga-zanga, ba su fito ko magana ba su fito sun yi ba. An mayar da ku mahaukata ba ku san me kuke yi ba. Ku je kudu ku ga irin wa'inda suke magana. Wai zanga-zangan a TikTok da a yi ne? Wa ya san da ku? Ana maganan celebrities ɗinku, ku hura musu wuta su fito su yi magana. Kun zo kuna ta hauka a TikTok, kuna ta zagin juna. Wannan ya ce shi yana goyon bayan zanga-zanga, wannan ya ce baya goyon bayan zanga-zanga. Kai a suwaye da aka ce kana goyon bayan zanga-zanga ko baka goyon bayan zanga-zanga? Talakawa, ku fito, ku fito, su ne suke tallata muku shugabanni, su ta rawa suna kiɗa, kuna bin su nan, kuna bin su nan, kuna kallon fim ɗinsu. Damuwa, kuna cikin baƙin damuwa da talauci, ba wanda ya fito yana magana. Wai sai 'yan TikTok. 'Yan TikTok ne celebrities ɗin Arewa? Ku nemo celebrities ɗinku, kuma su ne suke tallata muku. Ku je kudu ku ga irin wanda suke magana, ku ga mutanen da suke magana akan a kawo musu tsaro, a kawo musu abinci, a sassauta kaza. Ku an zo an introducing LGBT, wanda da Kirista da Musulmai duk wannan babu a Bible, babu a Kur'ani, amma kun naɗe kafa kuna kallon 'yan TikTok mahaukataye suna ta hauka wai zanga-zanga. Kun san me da ku yi? Celebrities ɗinku, na rantse da Allah, duk wanda ya ga bidiyon nan ya tagging wani babban celebrity. Celebrity ɗinku su fito su yi magana, su fito su jagoranci zanga-zanga, su fito su yi peaceful protest. Kun tsaya kuna ta hauka. Ina su Ali Nuhu, ina su Sani Danja, ina su Rahama Sadau, ina su Hadiza Gabon, ina su Nafisa? Sun yi fake. Su ne kuma celebrities ɗinku. Kun zo kuna ta hauka da yaran da ba a san su ma a layinsu ba. Don kana da 1 million followers ko kuma 2 million ko kuma 200,000 ko kuma 100,000, 400, 100, shine kana jin kanka ka kai wani. Wa ya san ka? Wallahi, peaceful protest, no going back. Ana wahala, ana wahala, sai lokacin zaɓe ku zo kuna tallatawa, kuna tallatawa, kuna tarawan nanaye. Ku fito, ku fito ku yi magana, ku fito ku tagging celebrities. Kun je kuna ta hauka, kuna ta zage-zage. Talakawa irin ku yaran TikTok, kun zo kuna ta zagin juna. Ku tagging celebrities ɗinku. Wani wai ni idan ban ga wani ba, ba securities, waye jagora? Ga jagorori na celebrities ɗinku. Ina jagorori? Celebrities ɗinku su ne jagororinku, malamanku, pastocinku.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu.
Kun dai cewa an bankaɗo asirin Aminu J Town ya karɓi cin hancin hana zanga-zanga daga gurin manya-manyan ƙasan nan. Lalle wannan su Danfo su ne suka fito na mai asiri, wanda an san kowa ya san cewa Danfo na tare da Aminu J Town, amma yanzu sakamakon wannan abu da ya faru sun rabu. Kana kuma kun ji cewa sarkin mata ya yi wa 'yan arewa ta tatas, inda ya musu wankin babban bargo a halin yanzu. Lalle wannan abu da ya faru sai dai mun ce Allah ya kyauta, domin kuwa sarkin mata ya yi bayanin kama hankali da kuma bayanan da ya dace. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.